Ya Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Malam, kai tsaye.
Na'am.
Ya kake ganin makomar gwamnatin Najeriya a halin da ake ciki yanzu?
Makomar gwamnatin Najeriya sai abin da Allah ya yi. Waɗanda suke jagorancin wannan gwamnati a yau su ne suka yi tukka, suka yi kullin da suka kawo guguwar Buhari. Saboda haka suka kau da Goodluck a wannan lokacin, kuma su ne suke a yau. Kasan ita kuma guguwa, duk lokacin da zaɓe ya zo, in dai da guguwa a zaɓen, to wanda ma bai cancanta ba zai zama ɗan takara kuma zai ci zaɓe, saboda jama'a suna fusace a wannan lokaci. Don haka shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu yana ma Najeriya kallon kayan sayarwa ne, don shi na ganin ya saye ta ne. Maganar gaskiya. Shi yasa ko an bashi shawara baya ɗauka, in ya ɗauko abu baya kwana. Kuma ba shi da laifi ne a wajena. Dalilin da yasa bai kamata a ce an tsaya da irin wannan matsayar ba, a ce ba za a yi zaɓe ba sai don kuɗi. Akwai ɓangarori da dama da ya kira su don ya ci zaɓen shi ba su kuɗi, don haka ke kallon mu a kayan siyarwa.
Amma me yasa ka faɗa haka, malam? Ya aka yi zama kayan sayarwa 'yan Najeriya?
To, ya kashe kuɗi, ya faɗi cewa ya yi tanajin kuɗi kafin zaɓe, kuma an yi zaɓen nan ya hau kan mulkin nan. Don haka idan matsala ta taso, ko da an je an zauna, ko da majalisa ce ta tura mishi takarda, sai ya ga damar duba ta. Me ya kawo wannan? Ya isa ne. Bai kamata a ce majalisa za ta ce ba ta son a yi abu kaza ba. Shugaban ƙasa ya dage, su ya kamata su rinka nuna mai ga abin da ake so.
Idan muka dawo nan jihar Kaduna, ga gwamnati na tafiya, akwai shawarwarin da kuke bata ko kuma akwai waɗanda za ku bata?
Na Wato ita gwamnatin jihar Kaduna ta rufe ƙofa.
A'a.
Mutum huɗu ne kaɗai suke shiga su buɗe ƙofar. Mu ba mu da yadda za mu je a kwankwasa mana ƙofar mu shiga. Shi yasa muka haƙura, muka sa ido, muna musu fatan alheri. Wataƙila sai sun gama gwamnatin ne za mu iya musu nasiha. Amma sun rufe ƙofa, ba a shiga wannan ƙofar, an mata datse. Shi yasa abubuwa da ya kamata a ce an samu ci gaba a jihar Kaduna, saboda irin ɗaukaka da Allah ya ma jihar da ƙarfin arzikin da jihar take da shi da wayewa da jihar, ya kamata a ce ta faka. To amma rufe wannan ƙofar da suka yi alkawari da za su bar ta a buɗe, suka rufe ta, to gaskiya matsala ce.
Ta ina ya kamata talakawa ko in ce mabiya su bi don samun mafita?
Talakawa wato sai dai yadda aka yi da su. Dan talakawan Najeriya ba sai inda za su tafi ba mafi yawanci, sai inda malamai suka ja su ko jagororin suka kai su, ko rami ko tudu. A Najeriya ne ba aka jefa bom, amma waɗanda aka jefa bom ɗin suka ɗauki ƙarfen bom ɗin suka siya, suna jiran a jefa wani su kuma siyarwa. To wani al'umma ya kake tsammanin za ta yi da su? Talaka abin tausayi ne, amma matsalar shi ne shi bai san abin tausayi ba ne. Don haka ni abin nake ba da shawara, mu ji tsoron Allah kawai mu gyara. Mutuƙar ba a samu canji a irin waɗannan yanayin na gyare-gyare ba, to haka za mu ci gaba da kuka a ta taɗin muna da arziki, amma kana kwatanta wasu ƙasashen da mu, sai ka gane cewa wannan taɗin da ake arzikin ba da gaske ba ne.
Muna godiya, malam. Ya Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Malam, kai tsaye.
Na'am.
Ya kake ganin makomar gwamnatin Najeriya a halin da ake ciki yanzu?
Makomar gwamnatin Najeriya sai abin da Allah ya yi. Waɗanda suke jagorancin wannan gwamnati a yau su ne suka yi tukka, suka yi kullin da suka kawo guguwar Buhari. Saboda haka suka kau da Goodluck a wannan lokacin, kuma su ne suke a yau. Kasan ita kuma guguwa, duk lokacin da zaɓe ya zo, in dai da guguwa a zaɓen, to wanda ma bai cancanta ba zai zama ɗan takara kuma zai ci zaɓe, saboda jama'a suna fusace a wannan lokaci. Don haka shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu yana ma Najeriya kallon kayan sayarwa ne, don shi na ganin ya saye ta ne. Maganar gaskiya. Shi yasa ko an bashi shawara baya ɗauka, in ya ɗauko abu baya kwana. Kuma ba shi da laifi ne a wajena. Dalilin da yasa bai kamata a ce an tsaya da irin wannan matsayar ba, a ce ba za a yi zaɓe ba sai don kuɗi. Akwai ɓangarori da dama da ya kira su don ya ci zaɓen shi ba su kuɗi, don haka ke kallon mu a kayan siyarwa.
Amma me yasa ka faɗa haka, malam? Ya aka yi zama kayan sayarwa 'yan Najeriya?
To, ya kashe kuɗi, ya faɗi cewa ya yi tanajin kuɗi kafin zaɓe, kuma an yi zaɓen nan ya hau kan mulkin nan. Don haka idan matsala ta taso, ko da an je an zauna, ko da majalisa ce ta tura mishi takarda, sai ya ga damar duba ta. Me ya kawo wannan? Ya isa ne. Bai kamata a ce majalisa za ta ce ba ta son a yi abu kaza ba. Shugaban ƙasa ya dage, su ya kamata su rinka nuna mai ga abin da ake so.
Idan muka dawo nan jihar Kaduna, ga gwamnati na tafiya, akwai shawarwarin da kuke bata ko kuma akwai waɗanda za ku bata?
Na Wato ita gwamnatin jihar Kaduna ta rufe ƙofa.
A'a.
Mutum huɗu ne kaɗai suke shiga su buɗe ƙofar. Mu ba mu da yadda za mu je a kwankwasa mana ƙofar mu shiga. Shi yasa muka haƙura, muka sa ido, muna musu fatan alheri. Wataƙila sai sun gama gwamnatin ne za mu iya musu nasiha. Amma sun rufe ƙofa, ba a shiga wannan ƙofar, an mata datse. Shi yasa abubuwa da ya kamata a ce an samu ci gaba a jihar Kaduna.
Saboda irin ɗaukaka da Allah ya ma jihar da ƙarfin arzikin da jihar take da shi da wayewa da jihar, ya kamata a ce ta faka. To amma rufe wannan ƙofar da suka yi alkawari da za su bar ta a buɗe, suka rufe ta, to gaskiya matsala ce.
Ta ina ya kamata talakawa ko in ce mabiya su bi don samun mafita?
Talakawa wato sai dai yadda aka yi da su. Dan talakawan Najeriya ba sai inda za su tafi ba mafi yawanci, sai inda malamai suka ja su ko jagororin suka kai su, ko rami ko tudu. A Najeriya ne ba aka jefa bom, amma waɗanda aka jefa bom ɗin suka ɗauki ƙarfen bom ɗin suka siya, suna jiran a jefa wani su kuma siyarwa. To wani al'umma ya kake tsammanin za ta yi da su? Talaka abin tausayi ne, amma matsalar shi ne shi bai san abin tausayi ba ne. Don haka ni abin nake ba da shawara, mu ji tsoron Allah kawai mu gyara. Mutuƙar ba a samu canji a irin waɗannan yanayin na gyare-gyare ba, to haka za mu ci gaba da kuka, a ta taɗin muna da arziki, amma kana kwatanta wasu ƙasashen da mu, sai ka gane cewa wannan taɗin da ake arzikin ba da gaske ba ne.
Muna godiya, malam. Ya Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Malam, kai tsaye.
Na'am.
Ya kake ganin makomar gwamnatin Najeriya a halin da ake ciki yanzu?
Makomar gwamnatin Najeriya sai abin da Allah ya yi. Waɗanda suke jagorancin wannan gwamnati a yau su ne suka yi tukka, suka yi ƙullin da suka kawo guguwar Buhari. Saboda haka suka kau da Goodluck a wannan lokacin, kuma su ne suke a yau. Kasan ita kuma guguwa, duk lokacin da zaɓe ya zo, in dai da guguwa a zaɓen, to wanda ma bai cancanta ba zai zama ɗan takara kuma zai ci zaɓe, saboda jama'a suna fusace a wannan lokaci. Don haka shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu yana ma Najeriya kallon kayan sayarwa ne, don shi na ganin ya siye ta ne. Maganar gaskiya. Shi yasa ko an bashi shawara baya ɗauka, in ya ɗauko abu baya kwana. Kuma ba shi da laifi ne a wajena. Dalilin da yasa bai kamata a ce an tsaya da irin wannan matsayar ba, a ce ba za a yi zaɓe ba sai don kuɗi. Akwai ɓangarori da dama da ya kira su don ya ci zaɓen shi ba su kuɗi, don haka ke kallon mu a kayan siyarwa.
Amma me yasa ka faɗa haka, malam? Ya aka yi zama kayan sayarwa 'yan Najeriya?
To, ya kashe kuɗi, ya faɗi cewa ya yi tanajin kuɗi kafin zaɓe. Kuma an yi zaɓen nan ya hau kan mulkin nan. Don haka idan matsala ta taso, ko da an je an zauna, ko da majalisa ce ta tura mishi takarda, sai ya ga damar duba ta. Me ya kawo wannan? Ya isa ne. Bai kamata a ce majalisa za ta ce ba ta son a yi abu kaza ba. Shugaban ƙasa ya dage, su ya kamata su rinka nuna mai ga abin da ake so.
Idan muka dawo nan jihar Kaduna, ga gwamnati na tafiya, akwai shawarwarin da kuke bata ko kuma akwai waɗanda za ku bata?
Na'am. Wato ita gwamnatin jihar Kaduna ta rufe ƙofa.
A'a.
Mutum huɗu ne kaɗai suke shiga su buɗe ƙofar. Mu ba mu da yadda za mu je a ƙwanƙwasa mana ƙofar mu shiga. Shi yasa muka haƙura muka sa ido muna musu fatan alheri. Wataƙila sai sun gama gwamnatin ne za mu iya musu nasiha. Amma sun rufe ƙofa, ba a shiga wannan ƙofar, an mata datse. Shi yasa abubuwa da ya kamata a ce an samu ci gaba a jihar Kaduna, saboda irin ɗaukaka da Allah ya ma jihar da ƙarfin arzikin da jihar take da shi da wayewa da jihar, ya kamata a ce ta faka. To amma rufe wannan ƙofar da suka yi alkawari da za su bar ta a buɗe, suka rufe ta, to gaskiya matsala ce.
Ta ina ya kamata talakawa ko in ce mabiya su bi don samun mafita?
Talakawa wato sai dai yadda aka yi da su.
A'a.
Dan talakawan Najeriya ba sai inda za su tafi ba mafi yawanci, sai inda malamai suka ja su ko jagororin suka kai su, ko rami ko tudu. A Najeriya ne ba aka jefa bom, amma waɗanda aka jefa bom ɗin suka ɗauki ƙarfen bom ɗin suka siya, suna jiran a jefa wani su kuma siyarwa. To wani al'umma ya kake tsammanin za ta yi da su? Talaka abin tausayi ne, amma matsalar shi ne shi bai san abin tausayi ba ne. Don haka ni abin nake ba da shawara, mu ji tsoron Allah kawai mu gyara. Mutuƙar ba a samu canji a irin waɗannan yanayin na gyare-gyare ba, to haka za mu ci gaba da kuka, a ta taɗin muna da arziki, amma kana kwatanta wasu ƙasashen da mu, sai ka gane cewa wannan taɗin da ake arzikin ba da gaske ba ne.
Muna godiya, malam. Ya Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Malam, kai tsaye.
Na'am.
Ya kake ganin makomar gwamnatin Najeriya a halin da ake ciki yanzu?
Makomar gwamnatin Najeriya sai abin da Allah ya yi. Waɗanda suke jagorancin wannan gwamnati a yau su ne suka yi tukka, suka yi ƙullin da suka kawo guguwar Buhari. Saboda haka suka kau da Goodluck a wannan lokacin, kuma su ne suke a yau. Kasan ita kuma guguwa, duk lokacin da zaɓe ya zo, in dai da guguwa a zaɓen, to wanda ma bai cancanta ba zai zama ɗan takara kuma zai ci zaɓe, saboda jama'a suna fusace a wannan lokaci. Don haka shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu yana ma Najeriya kallon kayan sayarwa ne, don shi na ganin ya siye ta ne. Maganar gaskiya. Shi yasa ko an bashi shawara baya ɗauka, in ya ɗauko abu baya kwana. Kuma ba shi da laifi ne a wajena. Dalilin da yasa bai kamata a ce an tsaya da irin wannan matsayar ba, a ce ba za a yi zaɓe ba sai don kuɗi.
Akwai ɓangarori da dama da ya kira su don ya ci zaɓen shi ba su kuɗi, don haka ke kallon mu a kayan siyarwa.
Amma me yasa ka faɗa haka, malam? Ya aka yi zama kayan sayarwa 'yan Najeriya?
To, ya kashe kuɗi, ya faɗi cewa ya yi tanajin kuɗi kafin zaɓe, kuma an yi zaɓen nan ya hau kan mulkin nan. Don haka idan matsala ta taso, ko da an je an zauna, ko da majalisa ce ta tura mishi takarda, sai ya ga damar duba ta. Me ya kawo wannan? Ya isa ne. Bai kamata a ce majalisa za ta ce ba ta son a yi abu kaza ba. Shugaban ƙasa ya dage, su ya kamata su rinka nuna mai ga abin da ake so.
Idan muka dawo nan jihar Kaduna, ga gwamnati na tafiya, akwai shawarwarin da kuke bata ko kuma akwai waɗanda za ku bata?
Na Na. Wato ita gwamnatin jihar Kaduna ta rufe ƙofa.
A'a.
Mutum huɗu ne kaɗai suke shiga su buɗe ƙofar. Mu ba mu da yadda za mu je a kwankwasa mana ƙofar mu shiga. Shi yasa muka haƙura, muka sa ido, muna musu fatan alheri. Wataƙila sai sun gama gwamnatin ne za mu iya musu nasiha, amma sun rufe ƙofa, ba a shiga wannan ƙofar, an mata datse. Shi yasa abubuwa da ya kamata a ce an samu ci gaba a jihar Kaduna, saboda irin ɗaukaka da Allah ya ma jihar da ƙarfin arzikin da jihar take da shi da wayewa da jihar, ya kamata a ce ta faka. To amma rufe wannan ƙofar da suka yi alkawari da za su bar ta a buɗe, suka rufe ta, to gaskiya matsala ce.
Ta ina ya kamata talakawa ko in ce mabiya su bi don samun mafita?
Talakawa wato sai dai yadda aka yi da su.
A'a.
Dan talakawan Najeriya ba sai inda za su tafi ba mafi yawanci, sai inda malamai suka ja su ko jagororin su kai su, ko rami ko tudu. A Najeriya ne ba aka jefa bom, amma waɗanda aka jefa bom ɗin suka ɗauki ƙarfen bom ɗin suka siya, suna jiran a jefa wani su kuma siyarwa. To wani al'umma ya kake tsammanin za ta yi da su? Talaka abin tausayi ne, amma matsalar shi ne shi bai san abin tausayi ba ne. Don haka ni abin nake ba da shawara, mu ji tsoron Allah kawai mu gyara. Mutuƙar ba a samu canji a irin waɗannan yanayin na gyare-gyare ba, to haka za mu ci gaba da kuka a ta taɗin muna da arziki, amma kana kwatanta wasu ƙasashen da mu, sai ka gane cewa wannan taɗin da ake arzikin ba da gaske ba ne.
Muna godiya, malam.